Gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka. Mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke.
To, a gaskiyar batu shine yarinyar nan da aka ce ‘yar Bakari ce ba ‘yarsa ba ce.
Ba ‘yarsa ba ce?
Ba ‘yarsa ba ce.
To ‘yar waye? Waye ubanta?
Alhaji mai gidan nan shine babanta.
Alhaji.
Anti gaskiya babu ruwana.
Ba ruwanki. Ai ke kike da ruwa kuwa. Kazallaha, iza ja akal munafiquna, ai tunda kika fara to sai kin karasa shi.
Gaskiya anti ba za a ji mutuwan sarki a bakina ba.
Dan ubansa ya mutu sarkin. Na ce ya mutu. Gaya min yanzu kawai in ji an ɗaura ko ba ɗaura ba.
Ki haƙuri.
Idan ba ki gaya min ba wallahi sai na tumurmusa ki a gurin nan. An ɗaura ko ba ɗaura ba? Tambayar ki nake. An ɗaura ko ba ɗaura ba?
An ɗaura amma ba su tare ba.
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi yau a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida.
Abu. Abu. Magana mutum ke magana ko?
To Alhaji miji na ba kunne ne yake ji ba, ai ina sauraron ka, ina jin ka. Me aka yi kuma?
Yanzu Abu saboda Allah da Nabi rakiya yar uwarki karamar yarinya me yasa kike irin wannan abu da Allah da Annabi?
Yau kuma Rakiya ƴar uwata ta zama? Kai. Maza kenan. Rakiya?
Eh. Ha? Irin ce mana. Eh? Irin ce mana saboda Allah da Annabi. Eh? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kishiya ba kishiya bace ba, yar uwa ce ba kishiya ba. Eh, ku ke ɗauka kishu da kishiya ba. Kin gani? Ha. Ni yanzu da ke so ki da Allah da Annabi. Da bakin ki shiru. Magana magana kar da kar da yake ji labarin nan. In dai wannan to shikenan da ke da amare ma da za ku tafi maka.
Ka ce kai ka ja bakinka ka yi shiru.
Eh.
In je in gaya wa Rakiya za ka yi aure in fahimtar da ita?
A'a, ga fita. Bakin ki shiru.
Ni?
Eh, abin da aka gaba ɗaya maka gaba ɗayan ku.
In ban da abin Alhaji, maka so nawa ka biya min tun kuɗin ka bai kai haka ba. Kake biya min Saudiya nake zuwa. To ni yanzu kana tunanin in banda saboda in je in gaida ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ai ni maka sai in ce akai wasu kuma.
To wannan dalilin ko? So 10, so 20 ana buƙata ai ko? Saboda Allah da ko so nawa ne ma.
Gaskiya ne.
Yau shi ne.
Alhaji mijin Rakiya. To yanzu naji kan gaya Rakiya.
Eh, gaba kuro shikenan.
Ba zan gaya mata ba. Amma za a bani kujeran maka guda ɗaya ni ma ta aikin haji.
Mai sauƙi ne ba. Ki bayanin nan ko? Da ke ma da ko umi ma duk ba sai ku tabban menene ne a ciki.
Ka yadda?
A'a, dai ce karau ta da ma wannan magana ba wanki.
Alhaji kenan. Alhaji, ka tuna fa lokacin fa ni da zaka auro Rakiyar ba fa kai min wannan abun ba.
Baka ji tsoro na ba, kawai duk wanda kai niyya shigo da ita kake, amma yanzu ita rake tsoronta kake ji kan ma ta ji za ka yi aure.
Fahimta wannan lamarin da Zabira ne? Eh, kin Zabira? Ga rakiya fa da Zabira ba da ke.
To Zabira, ai kai za ta yi wa aski ba ni ba.
Magana dan Allah da Annabi.
Shikenan na ce maka ai mun yi magana ta ƙare, cin hanci ne na tambaya an ce an bani. Ba shikenan ba? Ba matsala. Sai a ci gaba da lallaɓa ni uwar gida ko?
Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama.
Yawwa. Wannan. An gama. Gama.
Alhaji.
Yawwa. Saka miki da alheri.
Amin.
Wani rikiya wannan abu ko irin kula da ni, alhamdulillah, ni cikin nan waje ba na son fita, ko ba na son leƙa in dai ina ɗaki ya zaune. Allah ya saka da alheri.
Alhaji kenan, shi yasa idan na ji wani abu da yake neman ya faru sai abin ya ɗaure min kai.
Allah ya tuba wanda zai faru.
To amma Alhaji, idan soyayyar da kake faɗa da gaske ne, ya aka yi na ji labarin an ce za ka ƙara aure?
Ni? A'a. Rikiya. Magana babu ita. Ko kaɗan babu magana babu ita.
To Allah ya sa, don gaskiya ni har hankali na ɗan fara tashi. Na ce to Alhaji ya manta alkawarin da ya min ne ran da aka kawo ni gidansa?
Idan ke 'yar halak ce, kin cika 'yar halak, to ki buɗe baki a nan inda kike ki ce tak. Na ce ta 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 ta.
La ilaha illallah. Rikiya. Ah, Rikiya.
Zuwa ne yau in maka aski.
Subhanallah.
Saboda kwata-kwata tun da na zo gidan nan so ɗaya. So ɗaya ka taɓa yin aski Alhaji. Kuma bai kamata a ce ina gidan nan. Ni wanzamiya. Babana sarkin wanzamai. Na gaji wanzanci a wurinsa kuma kai ka sani na gaji. Kuma dole ne in yi gado na.
Gaskiya ne. Babana ne wai. To
Zauna.
zan zauna ai daga nan haka.
Daga nan.
To.
Zauna to.
Wayo Allah na, wayo Allah na.
Alhaji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, a garin yaya ka fara fitowa bayan me fito da kai yanzu? Ni fa ba kai nake son kai wa duka ba.
Na ce ko? Ba zan yi ba. Abin nan ba saboda Allah ko?
Ni kuma sai na ce maka me a lokacin da kai min wani alƙawarin?
Na yi hukunci da ki ɗauka kai ko? Ko saboda Allah.
Fito 'yar gado. Ka gane wannan wukan aiko?
A'a, fasa ko? Saboda da ba maganar nan.
Na tabbatar za ka gane askan nan. Saboda tun da na gaje ta ban ɓoye maka ita ba. Ba na fito da ita sai ranar da na fuskanci za a ci amana ta tukunna. Alhaji, Duk ɓoye-ɓoyen da kake an riga an gaya min. Aure kake son kai.
To mamakin lamarin nan ma tukunna ma wai shege ka labari za a zo a yi ni shi ne abin da damuna.
Kenan za ka yi auren tun da haka fara kawowa da cewa wani munafiki ne gaya min. Kenan da ni za ka munafurta ka rufe mawa ko? To ko yanzu zan maka mummunar aski.
A'a a ga Rikiya da Allah da Annabi. Saboda Allah da Annabi. Kuma ga auren ne na fasa ko? Ai da na faɗa kenan. Ai da
Kenan da ƙarshen gaskiya tun da haka ce ka fasa. Na san maganinka. Idan har ka sake ka karya alkawari, ka je ka ɗauko maganan auren nan, har ka sake ka yi aure, to ka sani a daren da aka ɗaura auren, a daren da ta shigo gidan nan, a daren zaman lafiya ya ƙare a tattare da kai. Ba kai ba, kai duniyan nan ma sai sun san da ka yi aure, domin sai an sanar da labarinka a gidan rediyo. Ni ne maka wannan alkawarin.
Babban gida, eh ga babban gida, sama babban gida, komai in za su yi a cikin gidan, ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da takwakiya a cikin gida. Eh, babban gida, eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida, babban gida, babban gida.
Lallai haka ne. Wato na ga alama kwantar da kan da na yi da saisaita murya da ne a cikin gidan nan bai amfana komai ba.
To.
To wallahi ko zan dawo da balbalin bala'in da tashin hankalin da hankalin kowa sai ya tashi a cikin gidan nan wallahi.
Ruwanki, mun kuma ruwanki, mun da dame ni. Wala da dame ni. Wala dole da
Damu da lafiyarka ba, to mu mun damu da lafiyarka. Saboda haka ya zama dole ka saurare mu. Ka saurare ni in dai har ina da sauran daraja a idonka.
magana irin wannan haka dan Allah da Annabi. Eh, yanzu ka auren mu saurayi da budurwa tuntuni kuma daraja kuma saboda Allah da Annabi. Ga ta zo dubu.
Ko ma dai me zaka ce? Wallahi in dai kana son zaman lafiya a gidan nan, to wallahi tallahi ka sauya, ka shiga taitayinka, ka sani cewa lafiyarka ba kai kaɗai take wa amfani ba.
To zan yi saboda Allah da Annabi. Zan yi.
Da ni da sauran yaranka duk muna da buƙatar ka.
Ha to da ba bibi da ba ka jinki faru cik kina gani.
To da ma cikin ta huda maka ai kai ka jawo ta ko kai ka kata gidan, kuma tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa kan doka.
Hajiya.
Rakiya, ki ce yau Allah ya miki fitowa kuma.
Bara Hajiya, wallahi baƙin ciki da tashin hankali ne ya sa na sauko daga sama. To amma na yi mamakin yadda na ganki ke ma cikin takaici. Kar dai a ce abin da na ji labari ke ma kin ji.
Rakiya kenan. To ke ma kika ji abin da ya faru? Rakiya, barantana ne? Ai ni ce ya kamata in san wannan labarin dama.
Gaskiya Alhaji bai mun adalci ba, tsakani da Allah. Bai kyauta min ba.
Wato Rakiya, ana zalunta ta a gidan nan. Ana yi min abin da bai dace ba. Wallahi Alhaji baya kyauta min. Yanzu kamata ya a ce duk abin da zai faru a cikin gidan nan, a ce in dai na Alhaji ne ni na fara ji a cikin gidan nan ba wani ne ya ji shi ba. Amma sai ya rinka min nuku-nuku, ya rinka min rufe-rufe, ba zai fito ya gaya min gaskiya abu ba.
Ta yaya za ki ce an zalunce ki? Ta ina aka cuce ki? Ai ni aka cuta. Ni Alhaji ya cuta.
Haba Hajiya, me aka yi ma wannan abin ai?
Ta, Rakiya, ta ya za a yi kice ke aka yi wa ba ni ba? Ai ni aka fi kullawa takaici a gidan nan. Ni aka yi wa abin da ban ji daɗi ba.
Wallahi ni aka cuta, kuma ni aka zalunta. Alhaji bai min adalci ba Hajiya, bai kyauta min ba. Bai min adalci ba, wallahi ne ya cuta.
Haba Rakiya, ai ni abin da aka yi min a gidan nan ban ji daɗin shi ba, saboda an shiga haƙina an zalunce ni. Wallahi Rakiya ina gaya miki jiya, yanda na ga rana jiya Rakiya, haka na ga dare a gidan nan. Ban fa samu na rintsa ba, ko bacci bai ziyarci idona ba. Haba, me yafi wannan ciwo Rakiya? Shekara aru aru kake zaune da mutum, amma a ce wai har yanzu baka wuce wai in abinci ya taso wai ya binne ka a ciki ba, ya ƙi gaya maka gaskiyar abu.
Wallahi da na san haka Alhaji yake. Lokacin da baba ta zo take roƙona don Allah in taimaka in aure shi, wallahi ba zan taɓa aurensa ba. Saboda ni tsohon mijina ba haka yake ba har ya rasu. Bai taɓa yi min irin wannan wulaƙancin. Amma yanzu abin da Alhaji ya a gidan nan, in na san zai maka, me zai sa nan aure shi? Me zai sa in aure shi saboda Allah da Annabi?
Rakiya kenan. To me ya kawo magana ba za ki aure shi ba in ban da abinki? Wannan abu fa da aka yi, ni fa aka yi wa fa. Haba Rakiya.
Ba za ki gane ba. Duk abin da Alhaji ya yanzu wallahi ne yi mawa.
To.
Wallahi ne yi mawa.
Babban gida, eh ga babban gida, sama, babban gida. Komai in za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida. Eh, babban gida. Eh, babban gida. Mai babban gida, mai babbar harka, mai mata ɗaya a babban gida. Babban gida. Babban gida. Mai babban gida, mai babban gida, mai babban gida. A babban gida muke, a babban gida muke. Babban gida. Eh, ga babban gida. Sama. Babban gida. Komai in za su yi a cikin gidan. Ko abin kirki ko kuwa rashin sa za su yi a nan gidan. Ga babban gida da cakwakiya a cikin gida.